Eh, dama ina yin fim na Turanci.
A Nollywood kenan?
Eh, ina zuwa kudu, ina zuwa su Lagos.
Eh, kina yin.
Ina yi Abuja kuma, tunda Abuja nake zama.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau na yi babban kamu. Na san mutane da yawa sun san wannan face ɗin, to amma wasu sun fi saninta da sunayenta na fim. So a yanzu za ta gabatar mana da kanta da sunanta. To, bismillah.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Zainab Barka, wadda aka fi sani da Engineer Switch.
Engineer Switch. To wani me zan kira, wani sunan zan kira? Da shi.
Kowane.
To shikenan. Zan kira engineer nan da duk ake kira. So ina so ki gabatar mana da ɗan takaitaccen tarihin ki, inda aka haife ki, kika yi rayuwa har izuwa yanzu.
Ok, ni an haife ni a garin Port Harcourt ne.
Port Harcourt, eh.
Eh, kuma na yi primary school ɗina a wurare daban-daban saboda yanayin aikin mahaifina. Na yi secondary school kuma a Niger. Eh, na yi JSS 1 a wani gari ana ce mishi Tunga Magajiya.
Tunga.
Amma kuma na ƙarasa makarantar a Bidda.
Bidda.
Eh, Niger State kenan. Daga nan kuma sai na je University of Maiduguri. Daga nan na dawo Minna kuma FUT.
Kice kin yi kin ɗan zazzage.
Eh, inda na yi karatu kenan.
Okay. So za mu fara ɗan tambayoyi.
Oh.
Injiniya, me ya baki sha'awa kika shiga harkar Kannywood?
Na'am.
Sannan kuma harkar fim ɗin Kannywood kika fara ko kuma akwai wani fim da kika yi a wani wuraren?
Eh, dama ina yin fim na Turanci.
A Nollywood kenan?
Eh, ina zuwa kudu, ina zuwa su Lagos.
Eh, kina yin.
Ina yi Abuja kuma, tunda Abuja nake zama.
Eh, kina yi, sai kuma to me ya baki sha'awa kuma kika shiga, kika faɗo mana Kannywood?
Eh. Eh, gaskiya dama kawai daga nesa irin kana kallo, wanda kuma nike tare da su sai suna ce mutum da ke yar arewa ce, me zai hana ki fim na Hausa? Sai ka ce musu ai ni Hausa na bata cika ba. Ban san ko za a karɓe ni ba. So ban sani ba. Kawai ina ganin full time dai na zo na gani akwai interview da na gani na Hadiza Gabon. Da ta ce ma kwata-kwata ba ta ma ce.
Lokacin da ta zo Kano.
Eh, lokacin da ta zo Kano sai na zauna na ce to inda Hadiza Gabon za ta iya, to ai ni ma zan iya kenan.
Tunda ke kina ma mu'amala da su.
Eh, sannan da na zo sai na ga an sa audition, don dama ina following wasu pages ɗin wa'anda na sani. Eh, wanda nake kallo a lokacin. So sai na ga Yakubu Muhammad ya sa audition. Sai na zo na kira mutum ɗaya biyu, na ce zan zo audition. Sai ya ce mene audition na me? Na ce na Kannywood. Shi ɗayan ma ce mun yayi ma kar in yi. Kuma ɗan fim ne kuma sananne ne.
Sai ce kar ki.
Sai ya ce kar in yi. Sai na ce mishi eh to na ji, na gode. Kawai sai na kashe waya, kawai sai na kama hanya na zo Kano. Na zo na yi audition kuma haka ɗin ne dai na shigo.
Har kika shigo. Kafin ki fara ki shigo wannan Kannywood ɗin, already kin fara fim kamar yadda kika faɗa a Nollywood. So su ma kamar haka audition ɗin aka kira kika je shi ma kika yi, ko kuma kin shiga through ne wani?
Ni ban shiga through wani ko na san wani ko wani abu, shi ma audition ne.
Audition aka yi sai kika je kika
Kuma wanda ma ta fara sa ni a fim ma mace ce.
A can?
A can ita audition da na je lokacin suna neman, ba zan iya tuna ba dai yanzu tunda ya kwana biyu. Amma dai da ta gani a wurin kawai sai ta karɓi namba na. Ita ta fara sani a fim.
A fim.
Kuma har yau har gobe tana da aiki za ta kira ni, za ta sani a aiki.
Za ta kira ki ki. Bayan kin tsinci kanki a fim, tunda yanzu ke both side ne, zaki turanci, zaki Kannywood. Akwai irin ƙalubale da kika samu daga irin family ɗinki ko friends haka da sauransu?
Eh to, na friends ba zan sani ba tunda Ba tare muke ba, kuma ni ba mai ajiye friends ba ne.
Tunda ba tare kuke ba.
In kai mun yi makaranta da kai, zan aje ka a matsayin ka na abokin makaranta.
Makaranta, eh.
In hiranmu yana da limit. To, in kuma wurin aiki nake muke ƙawance, ƙawancen mu ya ƙare a wurin aiki. Kaga wannan private life ɗina ne.
Wurin aiki. Haka ne.
So ni tun da na fara, ni kafin ma in fara ma iyayena na fara gayawa.
Iyayena sun sani, sauran dangi dai kawai sun gani a TV.
Kawai sun ganki a TV.
Eh. Kawai close family ɗina ne kawai na gaya wa.
Za ki fara.
Tunda dole ne in gaya musu.
Aure fa? Kin taɓa aure?
A'a, yanzu na ce maka ban yi aure ba ai.
A'a, to ai akwai wanda
Yara na uku fa, manya manya.
Manya manya.
Yara na uku, last daughter na ma tana university.
Masha Allah.
Eh.
Me yasa ake kiran ki da injiniya? Kowa injiniya, injiniya.
Eh, abin da na karanta a makaranta ne.
Engineering.
Eh, engineering. Kuma da na fara Nollywood sai suna ce mun multipurpose engineer. So ina film, ina kasuwanci, sannan kuma ina aiki. So sai daga baya sai na ce multipurpose wannan ai kamar ya zama outdated, ni ma bari dan dan kara masa capacity.
Sai ki
Eh, sai na sa na juya shi zuwa Engineer Switch.
Na
So a haka ne sunan ya zauna.
So yanzu a menene irin ambition ɗinki irin na rayuwa, musamman akan harkar fim? Kina so ki ci gaba da harkar fim through irin ki ci iya acting ne, ko kuma kina so ke ma ki zama wata producer ko director ko wata dai irin me ambition ɗinki, ko kuma kawai kin fi so ki tsaya da iya acting?
Eh, gaskiya for now ina acting, amma gaskiya ina da ambition in zama producer.
Ki zama producer.
Eh, kaga ni ma in na samu wani kuɗi zan iya sa shi a ciki.
Ba dai kya so ki sa wancan dai a cikin dan kuɗin da yake da shi, ba kya son ki sa shi a cikin fim, sai kin samu na fim ɗin sai ki juya shi ki koma fim, ko?
Wane ne wancan? Ina ne wancan ɗin? Akwai wanda gaba ne?
Ah, ai ba za a ce
Civil servant ai ba mu da kuɗi, Abdul Gaya.
A'a, babu.
Civil servant ai mu ba masu kuɗi ba ne.
Ba za a faɗa haka ba. Injiniya, kina sha'awar siyasa? Irin a ce honorable engineer.
Eh, ina sha'awar siyasa, amma kuma sai in ga kamar irina ba zan iya siyasa ba.
Me yasa?
Eh, ni ba mai cika son shigan mutane ba.
Kin fi so ki zama
Eh, in a baya. Saboda ina da kunya, kuma in ba ta kama dole yanzu ba da ƙyar ka kamo ne ba.
Da ke gaskiya na
Eh, irin a tasa ne a gaba ce za mun tambaya ko in yi magana a cikin mutane, yana bani kunya.
A cikin fina-finan da kika yi a Kannywood, wani fim ne wanda in kika gan shi kike ganin like kamar ba ma ke bace ba a cikin character ɗin?
Eh, gaskiya ni duk fim ɗina duk ba ni bane.
Kawai ba.
Abin da yasa na ce ba ni bane, saboda ana yawanci ana casting ɗina wata mai isa, mai jiji da kai.
Kuma ba haka bane.
Me ni kuma ba haka bane.
To ya yake?
Ni ba gashi ba.
So shi ya yake?
Wasu suna min kallo wata mai mafaɗaciya, ko na faɗa daidai ko? To ni kuma ko faɗa ma ban iya ba. Ni ko sa'in sa ma ban iya ba.
Amma in kika karanta dialogue karanta script sai ki wannan masifa.
In na karanta dialogue ɗin, sai in yi Wannan masifan, saboda abin da script ya faɗa kenan.
So ba kya ganin za ki iya juyewa ki riƙa ɗaya yanzu ki zama mai masifa?
A'a, kai iri na mai tsoro na ina zan iya masifa? Ni inda ake dambe ma bana bi. Ni ina ga kamar na zo wucewa za a wurge ni da wani abu.
A cikin jaruman da kika yi acting da su a Kannywood, wanne jarumi ne wanda kike jin daɗin aiki da shi?
Ina jin daɗin aiki da kowa.
Eh, to amma ba wani wanda kike jin kike jin daɗin aiki da shi.
Dukansu ina jin daɗin aiki da su.
Normal yanzu ko interview, akwai wanda idan zan yi interview da shi zan ce ina jin daɗi, saboda ba wani wanda ko
Ba wani wahala. Ina jin daɗin aiki da kowa.
Ko kina jin daɗin aiki da koma waye?
Koma waye.
Ko waye inda ya zo.
Kawai ina jin daɗin aiki da kowa. Ni na fita aiki, na fito aiki ne.
Ba kya wani.
Eh, bana wani tsaya wai menene menene in damu kaina, in takura ma kaina. Kawai in ka gan ban ji daɗin aiki da mutum ba, ƙila irin wanda in an zo location za su zo su yi ta danne dannen waya, ko kana jiran su an gama karanta script, me shi ya je gefe je ta ɓata muku lokaci. So shine irin Shine bana so.
Shine ba kya jin daɗin.
In baka ba ni na wannan.
Kawai ko waye zaki iya, in dai ya zo ya baki haɗin kai, zaki iya Aiki da shi.
Kawai kowa zai yi aiki da shi.
So yanzu misali irin mutanenmu na Kannywood, bacin kin shigo cikin harkar Kannywood, akwai wani irin ƙalubale da kika samu dangane da mu mutanenmu na Kannywood? Irin ƙalubale na misali ana cewa kin shigo ma ba a san daga ina take ba already, kuma kin ma taɓa yin wani aiki, so kin samu wani irin ɗan ƙalubale ko kuma dai kawai?
Eh, ka san shi rayuwa, wani abin da Inda baka yi tsammani abun ba, nan za ka gan shi. So ya faru ni wani abun ma wallahi bana ma noticing.
Tunawa.
Bana dai noticing in na zo wuri, sai dai mutane na gefe na su ce baka ga irin abin da wane yayi ba, abin da wane yayi ba. To ni kuma sai in ga kaman Kannywood din kaman kasuwa ce. Kasuwa ce ma. Don ni na shigo ta saboda in zo in nema kuɗi ne.
Business.
So business ne ya kawo ni, kuma kafin in zo ana yi.
Haka ne.
So babu yanda za a yi a ce don bana nan yau a ce ba za a yi ba.
Haka ne.
Kuma waɗanda suke jin haushin wai kai ka shigo ɗin ma, su ma kafin su shigo ana yi.
Wani ya yi confirm, haka ne.
So character da zan iya hau, akwai wadda za ta iya ta hau.
Haka ne.
So ni sai in ga kaman don an kira ni aiki, ba a kira ki aiki ba, ba wani abin damuwa ba ne. Ni haka ne na ɗauke shi, kasuwa ne. Zai yiwu ko an kira ni aiki yanzu in ce a'a, ni kaza bai mun ba, zan ce a ba wata. Ni haka nake yi. Yanzu ka zo ka ce gashi abin da nake da shi, zan ce gaskiya a ba wata.
A ba wata.
Eh, saboda kasuwa ne ka zo, ka san kuma ka zo business kuma sai na biya kuɗi fa zan shigo Kano. In zan zo da mota, sai na zuba mai a mota. To ka gani, wata kuma tsabar yadda take son abin, ba ta son a baka, ita za ta iya ta ce a bata ta yi a kyauta. To ka gani, ni ban zo yin aiki kyauta ba.
Idan Kyauta ba.
Yawwa, na zo ina da yara, ina da yan uwa, ina da responsibilities.
So bari mu dawo a cikin fina-finan da kika yi, musamman yanzu wanda za a ce ana ganin shi, Gidan Sarauta. Gidan Sarauta, kin yi izza, kin ƙi jin maganar miji, kin ƙi jin maganar, kin ƙi, kin ƙi, kin ƙi, kin ƙi, kuma ke kika so aka yi auren Sultan da Fa'iza. So a wannan yanayin, misali idan kika kalli Gidan Sarauta, irin wannan, irin yadda kika yi wannan abubuwan, har ma kika faffaɗawa shi sarki maganganu irin kamar bai ji, irin ya kike ji? Kin san mutane wanda suke kallon fim, suke kallon ki, like za a ga wannan irin ba ta da mutunci, har ma an ce an sake kin ce bara ki fita. So irin ya kike ji irin kina kallon abun?
Eh, gaskiya saboda ni gani na duk wanda aka yi masa kallon character da yake yi saboda kayan abin da ake so ne. Akwai wani hoton da na ga aka hada aka tura mini. Naga ana ta posting a Facebook cewa ai ni ce na maye gurbin marigayiya Fulani kenan na Labari Na. Kuma babu wannan maganan. Kawai bloggers ne suna neman content, suna neman engagement.
su
Sai aka tura min, sai na shiga page din. Sai na ga comments na mutane, wannan a'a, ba za ta iya ba, ta cika wasifa, ta cika wannan. Na ce to, na ɗaya ba ni na rubuta labarin ba. Na biyu ba ni ce director ba. Abin da director ya ce in yi shine na yi, saboda wannan character din ba mai sanya ba ce.
Haka ne, Fulani ba.
Mai rikici ne. In na zo ina ta sanyi sanyi, ta yaya za a yi in haɗa duk wannan gurben da na haɗa? Ai ba zai yiwu ba. Ya zama dole in ɗauki wannan rigar na Fulani da aka bani in sa, in nuna isata.
A matsayin ki na Fulani.
A matsayina na Fulani, na maman Fa'iza.
Kuma 'yar sarki.
'Yar sarki.
Na gode.
Jikan sarki.
Na gode. Har karanta ta zo. So irin ya kina nuna mutane irin yanda, misali yanda ake cewa wannan Allah ya ji kanta marigayiya, irin sun yi haɗa suna ce kamar zaki mai gurbin ta, sai mutane, abinda mutane nake so ku fuskanta shine shi fim abu ne wanda aka kawo maka a rubuce, ba wai true life irin wanda yake faruwa a rayuwarka bane ba. Za a saka a fim a fito a mai kuɗi, kai mai kuɗi ne, kana da gidaje, maybe baka da gida ko guda ɗaya. Za a iya zuwa kuma kana da gida 10, a zuwa saka a fim ma baka da ko gida. So mutane su ringa gane.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices.
Shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Saisaita zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Ma da ta zo comment ɗin wai kar a sata. Babu fa wannan ma maganan ma ba ma da gaske ba ne cewa an sa ni ba.
Eh, na sani.
Kar a sa ta, tana da isa da jiji da kai. Ba ta taba gani na ba, bata san ni ba.
Kamar idan aka haska irin fina-finan da kuke yi, kina iya shiga irin comment kina ganganin masu yin comment? Kuma akwai wani comment wanda kika gani wanda irin baki ji daɗin shi ba ko kuma ya baki mamaki?
Ni comment bai cika damuna haka ba, in mutum ya yi min zagi ne. Kuma yawanci ma ba na comments a cikin films da na yi. In na je ne mutane suna liking comments na mutane ne. Wanda ya zagi zan yi ignoring, kaga ba page na bane.
Pejin haka haka.
Aha, amma blogs ne wata rana in aka tura mun an yi comments an yi menene, wani kawai zan je in ce na gode. Wani kuma ya ce yana yi da ni, zan amsa, ni ina responding ma fans ɗina. Wata rana mutane za su yi dropping phone number, za su ce wai dan Allah wallahi ina son matan nan, dan Allah ta kira ni kawai mu gaisa. Za ka ga na ɗauki wayan su na kira su.
Kuma kin kira.
Eh, sai mu gaisa.
Gaskiya ne.
Wani ya ce a bai yadda ba, a'a, wata ta ce a'a menene.
Ba ke bace ba.
Ce to ni ce ai na gani an yi dropping ne, wani ne ya tura mun, shine na ce bari in kira. So kawai dai mutane ne dai kawai, ka san mutanen mu na arewa, ni ban san me suka ɗauki fim ba.
Fim ba.
Sun ɗauki fim ɗin kai wani mugunta a fim, wani zai ɗauka rayuwarka ne ya zage ka, ya gaya maka bakar magana. To amma in ka ce za ka dinga maida musu martani, kaga kai sun ɓata maka rai.
Gaskiya ne.
Aha, so kawai wata rana kawai Kawai dai gashi nan dai.
Idan kika kika gani sai ki ignoring.
Kawai yin ignoring, in ce kaga mutanen nan, in ce ni ka gane, wata rana akwai comment zaka gani ka ce kai ma meye ma ya kawo ka, in ba baka zo wannan wurin ba, ba wanda zai gaya maka wannan magana ba.
zagin ka. Wannan haka yake, ana yawan samun irin wannan.
Yawwa.
So a tambaya ta ƙarshe, a matsayin ki na wacce kika goge a harkar fim, tunda kin yi fim na finai da yawa, wannan da nan, so wani shawara zaki ba wanda suke da sha'awar su ma su shigo su taka rawar gani? Kisa akwai wanda Kawai.
Ku je ku koyi acting. Ni da yake ni na san ni ba art student ba ne, sciences na yi full, sai da na je na yi courses, sai da na je na yi training, sai da na sa na je na koya daga wajen gogaggu. Kun san me yasa nake baku wannan shawarar? Saboda kar ku zo ku zama at the mercy of wanda zai saka a fim. In ka san abin da kake yi, ba sai ka je kana neman alfarma ba. In ka san abin da kake yi, ba sai ka je ka kai kanka inda za a Wulaƙanta ka ba.
wulaƙanta.
Kawai in ka san abin da kake yi, ka je ka iya, ko a cikin gidanka ne ka zauna ka koya. In ya zama lallai fa za a yi, za ka yi fa kenan, an barka daga gidanku, to sai ka shigo. In ka shigo zai zo maka da sauƙi. Saboda ni wanda na kira na ce zan yi fim, ce min yayi kar in shigo. So ni ba zan ce kar ku shigo ba, kawai dai ku shigo a shirye.
To muna godiya da amsar gayyatar mu, duk da mun ɗan sha wahala kafin mu kamo.